To jama'a, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana dukkan wani abu da ya faru da Malam Nasiru Rufa'i, to alhakin ya rataya ne akan gwamnatin tarayya. Abubakar ya faɗi waɗannan kalaman ne bayan da ayo aka fitar da sanarwar kan cafa jini na zuba a ta hancin Malam Nasiru Rufa'i. Samu wannan labarin ne bayan da wasu daga cikin makusantarsa suka ziyarce sa. Malam Nasiru Rufa'i yana tsare a hannun hukumar ta ICPC. Da cewa dai a yanzu tuni Malam Nasiru Rufa'i ya fitar da takardu game da kai ƙarar hukumar ta ICPC, sakamakon tsarewar da take ci gaba da ya masa a cikin Abuja ba tare da wasu kwakwaran hujjoji ba. Abubakar ya bayyana cewa lafiyar Malam Nasiru Rufa'i tana ci gaba da kasancewa cikin hatsari, kun ci gaba da tsare shi da ake a hannun hukumar ta ICPC. Already dama Malam Nasiru Rufa'i tuni ya bayyana cewa bai da cikakkiyar lafiya, lokacin da ya ɗauki tsawon lokaci a cikin ƙasar ta Masar. Ta hira da aka da shi yake faɗar cewa tuntuni ne ya so ya dawo cikin ƙasar ta Najeriya, amma kuma sakamakon rashin lafiyar sa ya sanya ya ɗauki tsawon lokaci domin ya ƙara mirmijewa ga baki ɗaya kamin ya dawo cikin ƙasar ta Najeriya. Yau kuwa bayan tsarewar da hukumar ICPC ke ci gaba da yawa Malam Nasiru Rufa'i, cewa a halin yanzu jini ne ke fita a ta hancin Malam Nasiru Rufa'i. Za ku ci game da waɗannan kalamai na tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar akan gwamnatin tarayya? Mu jira a comment section. Allah kamar jagora.